Wato ya kamata mu tara hankalinmu mu gano cewa wallahi ba cutar da ba ta da magani.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, tadawu ya ibadallah fa inna li kulli da'in dawa ma anzalallahu da'an illa anzalahu dawa'un aw shifa'un alimahu man alima wa jahila man jahila.
Na ji.
Wato in ka ɗauki ƙasashen da suka ci gaba na Indiya yanzu, Indiya magana genotype a ce ba za a aure ba kwata-kwata ba sa yi.
To
Saboda me? Sun nemo mafita. Muna bacci, ya za a yi mu samu wayewa?
Ana ta Dakta.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce subhanallazi khalaqal azwaj kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun.
La ya'lamu.
Kaga la ya'lamun abu ne da ba a je ma binciken sababi ne, amma ka gano cuta ka kasa gano magani.
Maganinta.
Wani ƙoƙari ne yasa ka iya gano cutar? Tunda dai har kai ƙoƙarin da za ka gano cuta, to ya kamata ka yi ƙoƙarin yadda za ka iya gano magani.
Magani. Na'am.
Idan ka zo kana ta maganganu, kana ta maganganu, ba wata cutar da ba cutar da bata da magani, bacci zai sa ka gano? To don haka buɗe ido za ka yi, ka shiga cikin alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka.
Na'am.
Genotype misali, akwai abubuwan da ba sai na faɗe su ƙarara ba, bi ma'ana ka ga mutum AS da AS, ni na rantse tsakanina da girman Allah,
Na'am. Na'am Dakta.
na sa an yi auren AS da AS. Waɗanda ina kyauta zaton wanda nake magana suna ji na, Allah kuma shi ne shaida.
Kuma suna ji. To wani irin yaya aka haifa Dakta? Mu zo inda ake tsoron.
Wallahi azimu da Allah ya tashi bayar da haihuwa guda biyu ya bayar, duk maza, kuma Allah ya sanya suka je suka samu AA da AA.
Na'am. Allah. Na'am. Saboda an ɗora su a hanyar magani.
Saboda an ɗora su a hanyar magani da shawara, kuma haka aka yi. Ni na shiga cikin mu'amalar, ba na faɗi wannan ne wai don jin kai ko wani abu. Ni ban yadda annabi na ya ce ba cutar da ba ta da magani in kwanta bacci ba.
Na'am Dakta.
Da haka fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun.
Ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
A cikin mutanenmu mu ji tsoron Allah.
Na'am.
Abin da baka san shi ba ka yi tambaya, abin da baka san shi ba in ka san wanda ya san shi kirawo a bawa wanda yake da ciwo don ya samu lafiya. A iya mutum ɗaya kaɗai sai Allah ya saurare ka.
Gaskiya ne.
Amma haka kawai ka zo ka ce ba za a yi auren ba, ko kawai a rabu kaza, za a dinga haihuwar mutane marasa lafiya. Wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha.
Fil arhami kaifa yasha.
Wannan ayar kadai ka bi tafsirin ta ka gani. Amma da bacci an ka gano cutar da bacci ake samun waraka. Ko yanzu da a zo a ce a duniyar nan yanzu cutar da ta kulla kowa, ta hana kowa fita,
Na'am. Dakta. Na'am. Coronavirus ko wacce ce Dakta?
tana ina?
An ci karfinta.
Da me aka ci karfinta?
Sai da aka yi ta bincike, aka yi ta neman magunguna, aka yi kaza.
Kowa gida ya koma ya yi bincike a kan kansa. A gidanka ne ka binciko maganinta kuma ta bar gidanka.
Tabbas dole. Gaskiya ne.
Waye bai yi ta ba ne?
Tabbas. Babu. Wasu ta zo musu da shakalin mura, wasu da shakalin tari, wasu da shakalin zazzaɓi.
La haula wala quwwata illa billah. Mutane mu tsaya mu duba Allah da ni'imar da Allah ya yi mana. Sai an zo sai duniya ta yi mana ƙanshin mutuwa sannan za mu gano cewa ga abin da Allah ya bamu. To wani bayani zan yi akan wannan? Ai bayanin abin da ka sani ne na sani.
Na'am.
Abin da bai da magani, ƙoƙarinka da addu'arka da ijtihadinka da shan kayayyakin da suka zo gabanka sun sa an rarrake ta.
Na'am. Tabbas.
Yau babu ita.
Babu ita. Ta zama labari.
To sai ka gaya min kuma wace cuta ce ka gani, wace cuta ce wacce za a zo an santa an santa an santa a ce kuma za a iya samun maganinta ba. A'a, an dai kwanta bacci ne kawai wanda ko ba yadda za ka yi.
Babu ita.
Amma in za ka shiga ka buga references da ayoyin littafin Allah, to shi ƙur'ani bai ce kai bacci ba.
Allah, na'am.
Shi Allah ce ya wallazi na jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsin.
Lanahdiyannahum subulana. Ma'al
Haka kawai ga abin da Allah subhanahu wataala, ka ɗauko history ɗin halittar Annabi Adamu, da me aka halicce shi?
Na'am.
Da ƙasa.
Da ƙasa.
Kafin a halicce shi me aka haifa? Tsirrai. Menene amfanin tsirrai? Su saman masa abinci da magani.
Na'am.
Kenan tun da ya tsiro shi ne abincinka, tun da ya tsiro shi ne maganinka, ka tafi bincike a kansu ka gano akwai cutar da ba shi tsiron maso yake kai numfashi ya shaƙa.
In ya shaƙa a cikin numfashinka carbon dioxide, ya gano wace iriyar ƙwayoyin cututtuka ne a jikinka, baka sa shi aikin ba, saboda kana tare da shi, ya sa saiwarsa ya zuƙo maganin. Ka zo ka kifta, ina wane dan wane, zo tsinki, a jikina akwai magani. Amma saboda jahilci da rashin sani, baka ma san abin da tsirin yake faɗa ba. Sai dai kawai tsakaninka da abin da kake shukawa, in ka ji yunwa ka zo ka haɗa abinci ka ci, ko in kana so ka burge.
Amma a nan, dakta, baka ganin cewa a wannan nahiya ta mu ta Afirka, musamman yammacin Afirka da Allah ya albarkace mu da wannan tsirrai, baka ganin cewa kamar mun rena namu ne? Tunda an ce in aka je aka dawo, shi kanshi malam Bature da su Indiyawan da suke magunguna, wa'annan dai itatuwan nan ne ake narkawa a sa su adadin ba za su taɓa koda ba, a ɗan sa musu ɗan sukari sukari haka.
In na faɗa maka wani abin sai mu nemi mai kwalla.
Yi sai a
Waken suya nan garin nan garin waken suya zuwa ake a jika shi, a tatse shi, ruwan a zubar.
a turo mana, Ƙwarai, a yi awara ba.
Dusar kawai suke dusar kawai ake kwantena kwantena ɗinta suke fita da ita.
Ok, na Au, ba ma wai mutanen su Turawan ne suke zuwa.
Ba ruwan ba. Ruwan da ake awara su zubar da shi suke, dusarsa suke ɗiba suke amfani da saboda matuƙar amfaninsa.
Dusar waken suya.
Yana ɗauke da androgen and estrogen, cikakkiyar halittar da take tabbatar da zamantakewar lafiyar namiji da mace.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.